Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana masu saurare, kamar yadda muka yi bayani a can baya dangane da abin da ya shafi karkasuwan gidan magani, mun yi alƙawarin cewa za mu ringa kawo muku wannan programs ɗin lokaci bayan lokaci, kuma za mu ringa ɗaukan sassa na dangane da abin da ya shafi lafiya da kuma abin da zai inganta ta. A yau abin da za mu yi bayani a kai shine wane ne mutum? Wane ne mutum? Sannan kuma yaya kayan cikin mutum suke sarrafa gangan jikinsa? Ni mai magana Zakariya Haruna Abdullahi, shugaban cibiyar Holista Gallery da haɗin gwiwar JTM, wato Joint Traditional Medicine and Clinic. Ɗabi'ar gangan jikin mutum kala biyu ce. Dukkan duniyan masu maganin gargajiya sun yarda da wannan, kuma ba su da wani abin da suka dogara da shi face wannan ɗin. Dalili da yasa na kawo haka, ba su da wata na'urar da suke gwada ƙwayar komayya ta cuta wadda za a iya gane cewa wannan infection ne, wannan virus ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Babban abin da suka dogara da shi shine zafi da kuma sanyi. To ta yaya za mu fahimci wannan zafi da sanyin? Tirƙashi. Wannan bayani mai matuƙar tasiri ne, mai matuƙar muhimmanci. Wato idan mutum ya zauna ya natsu ya saurari wannan bayanin, in Allah ya so ya yarda, dukkan lalurar da take damunsa zai samu kashi 25 cikin 100 a cikin bayanin da na waraka, a cikin bayanin da za mu zo mu ɗauko nan gaba. In Allah ya so ya yarda, ko babu magani, idan har ka ji irin bayananmu da hanyar da zaka ɗan bi ka gyara al'amuran rayuwanka da cima da waye da sauransu da abin da suka danganci haka da sauran abubuwan da suka danganci abubuwa na kiwon lafiya na abinci da zaka iya ci, zaka samu kashi 50 na waraka cikin 100. Daga cikin abubuwan da mutum zai yi mu'amala da su na yau da kullum dangane da abin da ya shafi cima, zai samu waraka kaso cikin 100, amma sai dai a ce za a ɗauki tsawon lokaci kafin waraka ta zo. So wannan shine. Wane ne mutum? Mutum yana da ɗabi'a kala biyu, zafi da sanyi. Kamar yadda nau'ikan lokuta da muke da su a yini yake da zafi da sanyi, haka kwanukan wata suke da zafi da sanyi, haka kuma zamani yake da zafi da sanyi. Mu ɗauka dangane da abin da ya shafi zamani, muna da zamani kaman kala huɗu dangane da abin da ya shafi ɓangaren mu na Najeriya, ko kuma in ce arewacin Najeriya inda na fi wayau a nan. Akwai lokacin damuna kamar irin wannan yanayi da muke ciki, akwai lokaci na bazara, akwai kuma lokaci na kaka, akwai kuma lokaci na hunturu. To dukkan wa'innan lokuta haka ɗabi'ar jikin mutum take ɗauka kuma take caccanzawa lokaci bayan lokaci. Kuma a wa'innan lokutan da kuke gani akwai cututtuka da suke yawo, lura da yanayin canji wanda yake na yanayi. Yau a ƙwallara rana ayi zafi mai matuƙar zafi sosai, gobe idan Allah ya kaimu sai ayi sanyi. Canzawar jikin mutum daga wannan ɗabi'ar zafi zuwa sanyin nan sai ta iya kwantar da shi idan ba Allah ya sa garkuwar jikin shi tana da ƙarfi ba. Ɓangaren abin da ya shafi hagun mutum za mu ɗauka mu ce zafi ne, abin da ya shafi damansa za mu ce sanyi ne. Dalili kuwa shine zuciya tana ɓangaren da hagu, sannan kuma hanta tana ɓangaren dama. Wannan kenan. Kar mu ɗauka mu ce ai duk ana amfani da abubuwa na dama ne don haka damar tafi zafi, ba haka ba ne. Shi harkar kiwon lafiya ya saɓa ma tunani, ya saɓa ma tunani, kuma ya saɓa ma me? Ya saɓa ma hankali. Mutum a tsaye yana da kaman sunduƙi ne. Sunduƙin nan kuma a kiwon lafiya an kasa shi kashi uku. Wannan yana da alaƙa da abin da ya shafi allopathic medicine ko kuma a'a, maganin gargajiya, magani na turawa, ɓangaren fahimtar su, da kuma maganin gargajiya shi ma haka ya ɗauka gaba ɗaya, tunda haka surar jikin mutum take. Na farko ana ce mishi triple burner. Na farko akwai upper burner, wanda shine akwai huhu a ciki, akwai zuciya a ciki, akwai hanta a ciki. Sannan idan ka sauko ƙasa akwai middle burner, shi kuma akwai tumbi a ciki. Sannan idan ka yo ƙasa akwai kuma akwai tumbi, akwai uwar hanji, akwai ƙaramin hanji, akwai saifa, akwai ƙoda. Idan ka zo ƙasa kuma akwai mara. To haka karkasuwan jikin mutum yake. Sannan kayan cikin mutum guda 12, wa'inda ake iya gani a zahiri guda 10, akwai kuma wa'inda ba a iya ganin su guda biyu, ko da ana ganin su amma su ba abu ba ne wa'inda za a iya ɗaukan su, amma duka sauran wa'incan ana iya ɗaukan su. Na farko akwai wanda suke a dunƙule guda biyar, mu dinga ɗaukan lissafi. Akwai kuma wa'inda suke masu ramuka guda biyar. Sannan kuma akwai karkasuwan shi kanshi surar jikin mutum daga ƙirjinsa zuwa mara Ya an kasuwan shi uku, ɗaya kenan. Sannan kuma akwai wata leda wadda take lulluɓe zuciya, ana ce mata pericardium, ita kuma guda ɗaya. Idan ka ɗauki wancan biyar ga biyar ga ɗaya ga ɗaya, in ka haɗa zai baka 12. To za mu zo mu ɗauki yanayin yadda su suke ayyukansu da kuma yanayin yadda suke sarrafa gangan jiki da ƙwaƙwalwa. Wa'incan guda biyar ɗin zan lissafo su. Na farko, wa'inda suke sama, akwai zuciya a ciki, tana da kalan nama. Akwai hanta a ciki, yana da kalan nama, ja ce. Sannan kuma akwai huhu a ciki, shi ma yana da kalan nama. Sannan kuma akwai saifa, tana da kalan nama. Ƙoda tana da kalan nama. Dukkansu suna da kamanceceniya. To wa'innan abubuwan guda biyar, duk lalurar duniya da zaka ga mutum ya faɗa a kanta, wallahi ɗaya daga cikin wannan ne ya taɓu, ya samu rauni na ɗabi'a, ko zafin shi yayi sama, ko kuma sanyin sa yayi sama, ko zafin shi yayi ƙasa, ko kuma sanyin sa yayi ƙasa, to zai taɓa dukkan wani sassa na jikin mutum. Za mu zo a hankali a hankali, idan bayani yayi bayani, za ku ga inda suke taɓa sassa na jikin mutum da yadda za ka iya gane su kai tsaye ba tare da tunanin cewa ka je asibiti ba lalura ke damun ka. Za ka iya sanin lalurar ka, ko da ka je asibiti za ka iya ba da bayani. Sanin wannan zai baka daman da ka zauna gaban likita, za ka sauƙaƙa mishi bincike wurin sanin cewa ga abin da yake damun ka, dan da ka ji canji a cikin jikinka, ka san ga abin da ya faru. Ɗaya daga ciki, na farko akwai zuciya, akwai hanta, akwai huhu, akwai ƙoda, akwai saifa. Kamar yadda na faɗa muku, wa'innan dukkansu suna mu'amala da jini ne. Dukkan wata gaɓa a jikin mutum da take mu'amala da jini, wanda take ajiye jini kuma tana iya yawo da jini ta sarrafa ta mimmiƙa ma sauran sassa na jikin mutum, sannan kuma tana ɗumama jiki, to wannan ita ce take ɗaukan ɗawainiyar kula da gangan jikin. Sauran wa'inda suka rage kuwa, na farko akwai matsarmama, wadda ita ce ake ce ma maɗaciya, tana jikin hanta ne. Sannan kuma akwai huhu, huhun mutum, akwai kuma ƙaramin hanji, akwai babban hanji, akwai kuma mara. Biyar kenan. Can mun lissafo biyar, sannan kuma wannan mun lissafo biyar. Idan kuka haɗa zai baku 10. Wa'innan na bayan da na lissafa gaba ɗayan su hanya ne na wucewan abin da jiki baya buƙata. Dukkan abin da jiki ya gama amfani da shi, ya tsotsa jiyar aka raba ma gangan jiki, to zai biyo daga hanta zai taho zuwa ga ƙaramin hanji, daga ƙaramin hanji zai taho zuwa ga babban hanji, daga nan kuma zai bi ta dubura zai fita. Ya riga ya gama yawo kenan. Wanda yake na ruwa kuma, kar mu manta, shi kuma zai biyo ta mara ya fita ta mafitsara. So a ƙarƙashin wannan bayani da muke kai a yanzu a cikin kashinmu na uku, wannan shine kashi na biyu. A cikin kashinmu na uku za mu bayani yanayin yadda rabuwansu suke, yaya rabuwansu suke, ɗabi'unsu za mu bayani a kai, yadda za mu iya gane ko da mutum ya zamanto bai da lafiya kuma ga abin da yake damun shi, ga yadda zai yi amfani da abincin da yake ci don neman samun waraka ko neman samun sauƙi, taimakon wato agaji na gaggawa kenan. Insha Allahu Rabbi za mu ci gaba da ba da wayannan bayanai lokaci bayan lokaci, don haka sai a biyo mu a kashi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.